To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma alaikum salam.
Za mu so mu ji sunanka da garin da ka zo da ɗan tarihinka a taƙaice.
Sunana Aminu Ibrahim Ɗan Fulani.
Na'am.
Ni ɗan cikin garin Katsina ne. Kuma a nan aka haife ni, kuma a nan na girma.
Na'am.
Kuma babana injiniya ne.
To, masha Allah. To, a ina kai karatu kuma me ka karanta?
Na yi karatu, na yi primary school a nan bayan unguwarmu, sannan kuma na gama na yi secondary school. Bayan na gama kuma na je polytechnic na karanci accountancy.
Na'am.
To bayan ina karatu accountancy, before in fara karatu a makaranta, ina dai fara aikin da babana yake yi. To kuma irin dai
Kamar wannan aikin yake yi?
Yana aiki injiniya ne na moto, ɓangaren wiring ɗin moto da irin rechargeable irin mashinan nan na irin wasu kamfaninnika.
Ok, kamar su moto generator kenan kai ke nufi?
Yes, eh.
Ok.
To irin su.
Na irin na factories.
Yes, irin yauwa, irin su kalar su.
Ok.
To daga nan kuma akwai wani shago da ake sayar da kayan electronics a nan unguwarmu, shagon Silas. To a nan shagon nake zama tun ina ɗan ƙarami, ana hana ni zama shagon. Ana cewa ina yaro in ta abin ganin dai. A hakan dai na liƙe kullum sai Eh, tun irin 2007 haka.
Ana cewa kayi ƙanƙanta. Wow.
Haka.
Lokacin kana shekara nawa kenan?
Tun ina shekara ina tunanin ba ta wuce irin 7 ko irin 6 haka. Zuwa tun lokacin da na fara abubuwan da aiki haka. To haka ina zama a shagon, ina zama a shagon, ina ɗan share shago, na ɗan zanna shago haka dai na ɗan fara.
Shagon nawa ye?
Shagon wani inyamuri ke da shi, Salis, kayan wuta ake saida shagon.
Ok.
Haka dai nake sha, ita kuma mamana ta yi buƙatar na zanna a nan wurin babana. Ni kuma lokacin na yi sha'awar nan.
Shi kuma babanka yana aikin moto da
Da wiring dai na irin mashinan nan.
Na gane.
Irin rechargeable ɗin nan da irin motoci irin rechargeable da irin duka dai abin da ya shafi waya da generator su ne yake aiki a kai.
Irin power machines ɗin.
Power machine, eh. To ni kuma ɗan ɗan shi ne, kuma ni ne babban namiji saboda babban ya rasu. Ta fi buƙatar na tsaya a wannan ɓangaren, ni kuma na fi buƙatar na tsaya a wancan ɓangaren.
Ɓangaren kayan wuta na wiring.
Eh, to.
To ya aka ƙare?
To a haka dai muka ci gaba da yi, tana hana ni, ni kuma ina zuwa. A hakan ina yi, ina yi, ina zama da ta girma a cikin shagon. Ina zuwa makaranta, amma dai still ko lokacin sallah yana ce min in tafi in yi sallah, in lokacin islamiyya yayi yana ce min in tafi islamiyya.
To, masha Allah.
Na dawo kuma.
Na amana ne kenan.
Eh, ya ban naira 20, tun ana biya na 20 naira. Nake aiki a wurin. To na girma a haka nake ɗan gyaran wasu abubuwan a shagon. To lokacin da shiga wata gaba da secondary school, na gama secondary, tun ina primary nake a wurin har na gama secondary school. To kuma secondary ba zai yi ka haɗa, makarantar gaba da secondary ba zai yi ka haɗa ta da kuma irin shagon na wasu a yanda nake tunani.
Baka yauwa baka gano dai inda za ka haɗa su ba, amma ana iya haɗawa.
Ana iya haɗa, amma lokacin ban gane ba.
Na'am.
So ana ban tsoro, ana cewa
Kar ka je ka faɗi jarabawa.
Eh. A lokacin mama na kuma ta yi min magana akan haka, ta ce in haƙura da nan dawo a ɓangaren saboda yanayin a ɓangaren. To shi kenan na aje. To a lokacin na fara tunanin ta yaya zan ci gaba da aikin da nake da buƙata na wiring ɗin wuta a time ɗin. Sai kuma mama na kuma ta yi so lokacin in na dawo daga makaranta in zanna inda babana yake aiki. To ban saba da hakan ba, in na tafi na dawo bacci nake yi. Haka ɗin na iya aikin, na samu ƙwarewa a aikin, amma ba zan iya yi ba saboda ba shi yake cikin mind ɗina ba. Na iya sosai, iya ma sosai sosai na iya daga baya saboda tun ɗan ƙanƙanin lokaci na iya aikin. To a haka ɗin dai ba na iya ɗin haka, sai na fara aikin wutai. Na nemi wani akan ya koyar da ni, sai ya nuna min kamar ba zai koyar da ni ba dai Ya ƙi koya ma.
Ya ƙi koya ma. Irin masu rowa ilimin nan.
Yauwa, sai kawai na fara in aka kira zan haɗa fanka a shago sai a kira ni. Sai in je sai in diba inda aka haɗa ta gidanmu, sai in je in haɗa wancan. Haka gulob ma da sauransu.
Da kanka dai ka koya wa kanka kenan.
Eh, da kaina na ci gaba da yi, ina yi, ina yi, ina yi, daga nan na samu ƙwarewa a aikin sosai. Nake kuma yin aikin har na gama karatuna ina yi. Daga nan na samu nasara tun ina da yaro, tun ma bana da yaro har ya kai da na samu yaro. Kuma shagon suka cigaba da bani aiki, aka rinƙa bani aiki sosai, na rinƙa haɗuwa da masu aikin. Har wanda ya ƙi koya min aikin sai ya kasance shi ma yana kira na kuma ya bani aiki. Babban aiki ma sosai. Daga yaron nashi amma fi so ya bani saboda ya tabbatar da cewa ina da ƙwarewa akan aikin. To a haka da mutane suna mamakin ma sosai ta aka na iya aikin ba tare da na koya ba. Saboda na samu zuciyata sosai ina son in yi.
To ka gano akwai abin da zaka ƙaru in ka zo Ingausa, shi yasa ka taho daga Katsina duk da ka fara iya aikin?
Akwai abokina wanda shi ban san da aka yi labarin Ingausa ba. Ya zo Ingausa. To shi ma yana Ya zo.
Ya ma zo kenan.
Bayan ya gama Ingausa.
Daga Katsina shi ma ya zo?
Daga Katsina ya zo.
Okay.
Sunan shi Liman ake ce mai.
Na'am.
Muhammadu sunan shi. To bayan ya gama tun da yake ce min gaskiya ne nake da ƙwarewa kan sola na iya da CCTV camera da wiring ɗin wuta. Ya kamata in zo wannan makarantar domin in yi Abin ganin aiki sosai saboda in samu ƙwarewa sosai, saboda ya ce zan yi matuƙar samun ƙwarewa sosai idan na zo Engausa.
Masha Allah.
Na ce to ya yanayin karatun nasa yake? Ce he na zo zan gani, in zo in gani.
Masha Allah.
Na ce to shikenan, zan zo insha Allah.
To da ka zo kuma yaya ka ga abin mamakin da yake ta gaya ma?
Gaskiya da na zo Engausa ɗin, gaskiya na yi mamaki, saboda a aikin ina tunanin cewa na samu ni ƙwarewa sosai, saboda in na je aiki ko sun kasa sai kira ni na je ina abin ganin sosai.
A nan cikin Katsina.
A nan cikin, amma da na zo Engausa, tun satin farko da na fara zuwa, na fara ganin yadda ake koyarwa, na fara samun upgrade.
Tun ana yin abin da ka iya har aka zo kan wanda baka iya ba.
Na mamaki, akwai abubuwan da nake tunanin cewa ma ba za su iya yiwuwa ba, impossible, amma kawai na ga sun yiwu kuma.
Masha Allah.
So na zo da kawai komai ina yin shi ne a lissafi kawai, ba irin kawai zan in na kamar za kira ni aikin sola, kamar a wani wuri haka, in na je na ɗan diddiba abin da suke amfani da shi.
Sai dai kai kintace.
Sai in kintace kawai in ci ga abin.
Kai hasashen ka, kai kintacen ka, ka ce batira kaza ne, panel kaza.
Amma kawai da Habba, ni ban ma iya aiki yanzu ba tare da aiki da Irin lissafin da na samu a Engausa ban iya aiki ba da shi ba.
Yanzu fa? Kai lissafa ba. Sai ka yi lissafi.
Habba, zan zo in lissafa.
Ka yi designing.
Na yi design, na yi komi shaf shaf.
Masha Allah.
Zan zo, gaskiya na ji daɗin ƙwarewa sosai a nan.
To yanzu kana ganin ta yaya za ka ƙara haɓaka kasuwancinka, tunda ka ce min already kana da shago a Katsina har ma ana kiran ka ayyuka, ta yaya za ka iya faɗaɗa komarka idan ka koma Katsina?
Eh, in na zo Katsina, koma Katsina yanzu, zan ci gaba da, kuma ina da sha'awar kuma ƙara dawowa Engausa ɗin.
To me za ka dawo kuma ka ƙara koya?
Saboda akwai Akwai wani course da ya ake kiran shi wanda zan iya faɗaɗa aiki.
Wancan digital literacy skills na software development, blogging, video editing, graphic design.
Yes, ina
Shi ta yaya kake ganin zai ƙara taimakon ka wajen kasuwancin ka?
Gaskiya zai taimaka min ta yadda ma duniya za a iya sani na gaba ɗaya. Dama ni shi ne babban buri na a duniya gaba.
Online ne ka dinga marketing kenan online.
Marketing online.
Na duk su wannan CCTV, solar, computer networking.
Komi.
Ya zama to kai kake creating content ɗinka kenan.
Ina, yes. Haka nake da Sannan yana da buƙatar nima na koyar da wasu a Katsina sosai.
Masha Allah. To ta yaya za ka iya taimakawa sauran abokanka ka koya musu a Katsina?
To ai yawancin abokanai wasu a still ma yanzu akwai abokanai wanda nake koyar da su aiki, wasu sun fi so su, wasu kuɗi suke so. Ba wai ƙwarewa ba.
Sun zo koya amma kuma kuɗi suke so.
Kuɗi suke so.
Ka koya musu ka biya su.
Kai koya masa ka biya su.
To kana ganin zai yiwu?
To ni dai zan koyar kuma sannan zan ba mutum wani abu. To amma still su duk aikin da ya kasance an je sun fi mai da hankali wurin latsa waya, kamar chat, kamar
Suna sun ɗauki social media ta ɗauke musu hankali.
Ta ɗauke musu hankali.
Ana aiki ba su ma tsaya sun koya ba.
Yawwa, ba su tsaya sun
To ai sai ka sa musu wasu ka'idoji wanda zai taimaka wa rayuwarsu, saboda kowanne wurin aiki yana da ka'idojin shi. Duk wanda ya yarda zai bi wannan ka'idojin, ko abokinka ne, sai ya biyo ka.
Nasara.
So ya kamata a ce ka sa musu ka'idoji inda za su dinga bin ka aiki. In ba haka ba zai sai a biyu babu kai su kashe maka kasuwa, su kuma ba su koyi komai ba.
To na yi masa magana kan haka, amma dai dukansu ba su mai da hankali ba. To hakan dai yasa na ce
Mataki za ka fara ɗauka, ko abokinka ne biyo ka site, yanzu ya zama ƙarƙashin ka yake.
Gaskiya.
In ba zai bi dokokinka ba, to ya koma wani gurin, ko ya koma gida, ko dai ya haƙura da biyo ka. Amma duk wanda ka sa mai doka, ko abokinka ne, ya zama to in ya zo site zai bi dokokin site ɗinka. In ba haka ba, yaran da su kuma a ƙarƙashin ka suke, sai zamanto sun rena ƙa'idojin da suke kake sawa, su ma su fara karyawa. Wannan shawara ce dai na baka based on my experience. So yanzu wace shawara zaka ba wa sauran matasa wanda suke gida, sun gama jami'o'i ma, wasu engineering ma su karanta, wasu ma computer science, wasu abubuwa da yawa da suka shafi kimiyya da fasaha ma? Kai ga ka art ma kai ko?
Eh, art ne.
To amma wanda shawara zaka ba wanda su sun koyi science din ma da technology din amma sun kasa koyon sana'a?
Gaskiya wanda suka karanta science, kamar ina iya ce maka kamar su ne suke da damar opportunity inda za su iya zuwa Engausa domin su samu good foundation inda suke da buƙata. Why? Saboda sun karanci science, maybe computer ka karanta, ko kuma engineering, ko irin electrical engineering, ko wani department wanda ya shafi engineering. To kaga bai yiwuwa dai ka yi ta gama ta baka samu wasu 'yan theory da ka riƙe a kwakwalwanka, wanda dai can ba wani practical ake ba wanda mutum zai iya abin wannan. To idan ka samu wannan ilimin da ka samu, to idan haka Engausa, to wannan ilimin kana ba Engausa aka fara yi ma bayani, inda su gaskiya da Hausa suke bayani kuma irin za su buɗe ma mutum, kamar ya ba muku zance, kamar a ɗauki tsintsiya, a samu tiles, farin tiles, a zuba ta sama dunƙule, sannan a baje ta, a warware ta, ta yi wan wan wan.
Sai ka zo ka juya shi. A warware ta. Haka ake wa karatun a Engausa.
In akwai abin da ya wuce wannan, to ya ma wuce wannan gaskiya.
To alhamdulillah.
To gaskiya idan suka zo nan,
Su kuma waɗanda ba science ɗin suka yi ba, suke tsoron zuwa su koya, su kuma me zaka ce musu?
Gaskiya kasa su daina jin tsoro. Gaskiya suka zo nan za a cire musu wannan tsoron. Kuma gaskiya za su iya. Inda a yanzu still wanda muke tare da su, student da muke tare da su a yanzu, muke abubuwa tare da su a nan cikin Ingausa. Akwai wanda ma sun fara aiki. Yanzu haka akwai wanda ya karanta solar a nan Ingausa. Duka satin da aka yi solar, Kafin a gama ya aiki, ya je aiki.
Kafin a gama kenan?
Ni shawarar zan iya ba matasa a yanzu wanda ke kewayen Katsina da ma kewayen duk inda suke a faɗin duniya ma gabaki ɗaya, inda suna sauraron yaren da nake magana. To shine dama kawai in dai kana da kamar ƙwarewa akan ko engineering ko kuma ka yi karatu akan wani fanni daban, ko babu abin da kake zanne kake, kuma kana da sha'awar engineering ko kana sha'awar koyi ko kyamara ko solar ko kuma electric wiring ko electric fence ɗin nan da sauran dai wani aiki da ya shafi dai engineering, za ka iya zuwa Ingausa da take nan a garin Kano domin za ka iya cimma burinka da kake so ka cimma. Domin ni ban taɓa tunanin cewa zan cimma burina ba ma sai da na zo a wurin.
A cikin sati 5 ɗin nan?
A cikin sati 5 ɗin nan, gaskiya.
Da wata ka ta sai an yi shekaru 5.
Gaskiya na tunanin sai an ɗauki wani lokaci. Na samu ƙwarin gwiwa sosai gaskiya.
Alhamdulillah. To waɗanda ba su yi karatun boko ba, kana ganin su ma in sun zo za su iya koya?
Ah, ai nan wuraren in dai kana jin yaren Hausa ko ma wani irin yare ke ji ma, saboda abin da suke yi za ka fahimta, saboda komai buɗe suke yin shi.
Masha Allah.
Buɗe suke yin, ka yi tambaya a koya ma. Baka gane ba, ka ƙara yin tambaya a ƙara koya ma. In za ka tambaya sau 100, za a koya ma sau 100.
Masha Allah.
Sannan akwai kayan practical na zamani ta yadda za a ɗauko a ma shi ka gani. Kuma sannan ko ku nawa ne, idan aka zo ɓangaren networking, kwamfuta ce ake amfani da ita a wannan wurin. To kuma ko ku nawa ne za ku samu kwamfuta da za ku yi amfani da ita, kowa ya kalla ya gane ya yi. Sannan kuma a wannan time ɗin, tun daga lokacin da ku fara lecture har zuwa maraice, kwamfuta tana bakin inda kake. Sannan za ka iya sake maimaita abin da aka ke ta maimaita har sai ka iya sosai. Sannan kuma ko da a ce kana ma wani wuri, bayan ka bar class, ka tafi wani wuri kana practical, ko kuma maybe aikin kake yi, ka ce kana aikin a wani wuri, abu ya shige ma, kana kira ko manaja ya kira direct zai ɗauka kuma ya ma bayani akan aikin da kake yi. In ma a cikin garin Kano ne ma, suna turo ɗaya daga cikin staff ɗinsu ma ya zo taimaka ma a wannan aikin da kake yi.
Ya zo ya taya ka. A Katsinan ma za a iya tura ma wani ya supporting ɗinka insha Allah.
Gaskiya muna matuƙar godiya sosai.
Na'am. To alhamdulillah, me zaka ce daga ƙarshe?
Da ƙarshe zan ce gaskiya ina matuƙar godiya sosai. Ina matuƙar godiya sosai. Na gode sosai, na gode sosai dukkanin malaman da suka koyar da mu.
To ya kake ta godiya kamar kyauta aka koya ma bayan ka biya kuɗi?
Ai, wannan ba zan iya biyan koma nawa ba ne ba. Saboda abin wanda na riga na samu kamar kyauta na same shi.
Allahu Masha Allah.
Domin gaskiya ba zan taɓa manta da haka ba. Kuma sannan ita ce makaranta ta farko ta wadda na yi ta engineering, kuma na ji daɗi da ita sosai. Sannan kuma komai zan zama a duniya gaba ɗaya, ba zan taɓa manta da wannan makarantar ba, kuma ba zan taɓa rabuwa da ita. Ina nan manne da ita.
Masha Allah. Masha Allah. Allah ya ƙara albarka.
Amma na gode sosai.
To alhamdulillah, a gayar mana da Katsinawa har da Daurawa ma.
A Daura sai sun biya mu kuɗi ne ya sannan za mu koya musu.
To masha Allah, masha Allah.
Na gode sosai.
To madalla.